Bismillahirrahmanirrahim. Duk isar mowa. Babi na 16. Wane irin ka je gidanka don shirme? Ba ka da lafiyar za ka tafi ka kwanta kai kaɗai? Bara a kawo maka abinci ka je can ɓangaren babanku ka kwanta. Sam kai ma ka san ba zan bari ka tafi ka kwana kai ɗaya ba. To shi kenan Hajiya. Nan na wuce can ɓangaren babanmu na kwanta. Nan Aisha ta shigo mana da abinci. Kaɗan na ci tana ta mani hira har barci ya kwashe ni. Dama ga gajiya sam ba ni samun hutawa. Yau ina nan ƙasar, gobe ina Najeriya. Ba hutawa nake yi ba. Don yanzu ma zuwa ne Kaduna don mu yi lissafi na na ƙarshen shekara ni da manajojin kamfanonuwana. Nan Aisha ta koma can wajen Hajiyarmu take sanar mata har na yi barci. Wallahi Hajiya ina tausaya wa Yaya Habib. Sam bai hutawa. Kin ga mintuna kaɗan har ya yi barci. Ya zai yi? Ni kaina ina tausaya mashi. Ga shi shi sam bai son ya huta. Ko can wajen na ce ya tafi ya huta ba hutun yake ba. Wasu harkokin zai faɗa. Shi ya sa idan ya zo nan wani lokacin nake hana shi tafiya. Don haka yanzu ma kada ki gaya mashi ba zan bari ya tafi ba. Sai ya yi sati a garin nan ya samu hutu. Yanzu kuwa yake ce mana jibi zai tafi. Ai ba inda za shi sai ya huta. Nan dai Hajiya ta hana ni tafiya. Ni kuma wannan damar na samu na rinƙa zaryar zuwa gidanku. Kina ƙin fitowa. A gida nake barin motata. Direba na da mai gadi na su yi ta kallo na haka zan fito. Na nemi acaɓa na hau na nufi gidanku. Haka wasu daga cikin ma'aikatan gidanku suka rinƙa wulaƙanta ni. Abin ya bani mamaki. Ai talaka ya rinƙa wulaƙanta ɗan uwanshi talaka. Wajen Baba mai gadi kawai nake samun tarbar arziki. Tunda muka daidaita da ke zuwa Kaduna duk bayan kwana 3 ya aure ni. Nan Hajiya ta lura zaryata zuwa Kaduna ta yi yawa. Wata Juma'a na zo bayan na ci abinci kishingiɗa ne muna hira da ita. Hirar a kan kamfanonina ne. Wai babana kwanan nan sai na ga ka fiye zaryar zuwa Kaduna. Murmushi ne, Hajiya suruka na yi miki a Kaduna. Ita ma murmushin ta yi, habawa. Jikinmu ya hau daga ni har Aisha. A ina take? A Malali. Aurenta za ka yi kenan. Gaskiya kam. Kai baba ko kunyata ba ka ji ba? Sunna kai yayi cikin kunya. To baba da fatan ka sanar mata matsalarka. Murmushi ya Hajiya ta yau dai bara na sanar miki abin da na rinƙa ƙumbiya-ƙumbiyar gaya miki shekara da shekaru. Na yi haka ne saboda Hassana. Amma tunda na fuskanci ita ɗin bata san mutunci ba, ita da mahaifiyarta, ko da yaushe cikin yi mana gorin bana haihuwa suke. Ki gafarce ni Hajiya, gaskiyar magana ita ce Hassana ita ce mai matsala ba ni ba. Nan ya sanar mata duk yacce muka yi da likitoci. Shiru ta yi ta kafa min ido. Yanzu baba ka san ba kai ne da matsalar nan ba ka zauna kana ɗibar takaici a wajen Hassana, wato tsabar so ne da kake mata. Wallahi Hajiya mutuncin babanta na duba da kuma nasihar babanmu. Amma tunda ta nuna ita ba za ta iya haƙuri da ni idan ina da wani lalura ba, kin gani ma sai na yi aure. Kuma wallahi Hajiya tsakani da Allah nake son yarinyar. Ba wai don haihuwa ake aure ba, aure sunna ce mai zaman kanta. Nan na labarta mata kaɗan daga cikin labarin ki, ta tausaya muku. Shi kenan babana 100% na amince ka auri yarinyar nan. Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Mai gadin gidanmu da mai wanki da wani malami a nan maƙotanmu su suka kawo kuɗin aurenki. Don na sanar da dangin babanmu matsalar, su ma suka ban goyon baya na yin hakan. Da aka tashi kawo lefe shi ma masu aikin gidanmu mata su suka kawo komai. Haka ɗaurin aure. Leburorina na kamfani na tura. Don ko abokaina ban sanar mawa ba. Sai wancan satin na sanar musu na yi aure. Hassana sai daga baya na sanar mata. Duk da irin abin da take mana sai ta yi kamar za ta yi hauka. Don tafiya ta yi gida wai ba za ta ci gaba da zama da ni ba. Tunda ban ga irin haƙurin da take na zama da ni ba bayan ba na haihuwa. Ki ji fa, matar da yawanci kullum sai ta takume ni na sake ta ta gaji da zama da ni bayan ba na haihuwa. Hajiya ma ƙin aikawa biko ta yi don ta gaji dai. A kullum a aikawa bikon Hassana take, don ba ta wata sai ta yi yaji. Duk kuma akan matsalar rashin haihuwa. Wai ni ban damu ba ta neman kuɗina nake. In taƙaice miki Hassana ba ta san darajar aure ba. Ba abin da na rage ta da shi amma ganin mahaifinta mai kuɗi ne kuma ita kaɗai ce 'ya mace a wajensa komai na yi mata ba na burge ta. Don haka ina ba ki haƙurin rufarki da na yi.
Hajiya ta kuwa tun ranar da za ki tare ta bar garin nan zuwa Saudiyya. A can dama take ganin likitanta, kuma saboda tana da ciwon suga a can take azumi. Sun tafi ita da Aisha da Inna Hajara, ƙanwa ce a gurin Hajiya ta, tare suke zaune, 'yan maza zar suke, ita ma ta manyanta. Sai sun dawo za a yi bikin Aisha. Zuba mata ido ya yi. Yaya ke kin amince za ki zauna da mara haihuwa? Murmushi ta yi ta sunna kanta a jikin shi. Dariya ya yi ya rungume ta. Na san Queen ɗina za ta zauna da ni ko ba na haihuwa. Tunda na zo mata a siffar faƙiri ta karɓe ni hannu biyu ko Queen ɗina? Hajiya ta ma ba ki ga yadda take son ki ba, don ta san tsakani da Allah kike so na. Kai ma ai tsakani da Allah kake so na. Duk da ka san labarin matsayinmu a wajen mahaifinmu, amma ba ka ƙyamace ni ba. Auren ba abin da zan ce maka sai dai na ce Allah ya ɗorar da zamanmu cikin aminci da ƙaunar junanmu, ya kare mu daga sharrin mutum da aljan. Amin Queen. Yanzu Hassana ta dawo gidanka kenan? Ta dawo wancan satin. Nan ta fara binciken inda na ajiye ki da binciken gidanku. Har na baro garin dai ta kasa samun wanda ya san ki. Shi ne take ta lallami na na kawo ki Abuja. Na ce za mu honeymoon tukunna. Sai kin yi haƙuri da Hassana, kishin tsiya gare ta. Don saboda kishina da take ko mai aiki mace ba ta da ita. Duk maza ne masu aikinta. Ka ce tana son ka. Tana so na magana ta gaskiya. Ni ma ina son ta don son da nake mata ne ya sa na ɓoye mata gaskiyar result ɗin da likita ya bayar don ba ni son hankalinta ya tashi. Amma ni kin ga tsakanina da Allah nake son ta. Ita kuwa son da take mini haihuwa ya zarme wa son da take mani. Ni ma shi ya sa na dawo daga rakiyarta. To me ya sa ka ce mani da ba ka da lafiya? Dariya ya yi. Duk na yi haka ne don na auna irin son da kike yi mani, na kuma gani. Satinsu 2 a London suna dirzar amarcinsu. Ta jinjina wa Habib, don duk safiya sai ya yi wa Hassana waya. Haka ma idan za su kwanta sai ya yi mata sai da safe. Amma ita ko sau ɗaya ba ta taɓa bugo mashi ba. Sai ya yi ta bugawa ma sai ta ga dama za ta ɗauka. Sallah saura sati ɗaya suka dira a Saudiyya. Can gidan shi na Saudiyya suka nufa. A can su Hajiyarsu suke sauka. Daga Hajiya har Aisha da Inna Hajara rasa inda za su sa Karimatu suka yi. Kowa ji yake yi da ita. Nan dai suka yi umararsu, a nan Karimatu ta kuma tsinkewa da lamarinsu. Don yadda ta ga Larabawa ma can girmama Habib suke yi. Ranar da suka je ɗaki ɗaya suka kwana da Aisha suna ta hirarsu. Aisha ta yaba da amaryar yayan nata, duk da kasancewarta ƙanwar mijinta girma take bata. Bare kuma Hajiya da Inna da ko haɗa ido ba ta iya yi da su saboda girmamawa. Don inda suke ma ba ta iya zama. Kowane lokaci tana liƙe da Aisha. Yau ma bayan sun ci abincin dare zaune suke a ɗakin Aisha suna hira. Habib ne ya shigo. Gaba ɗayansu suka yi masa sannu da zuwa. Yaya, a kawo maka abinci? I, ki ba wa yayarki ta kawo mini. Murmushi Aisha ta yi, ta yi mamaki. Ashe yayanta zai nuna wa mace irin wannan kulawar? Don ta lura da shi tun da ya shigo idonsa na kan matar shi. Tare suka shiga kicin suka haɗa masa abincin. Wallahi ni dai sai dai mu wuce tare, kunyar su Hajiya nake ji. Nan suka kai masa tare. Aisha fitowa ta yi da hanzarinta ta biyo ta. Queen, ina za ki? Aisha da sauri ta ƙarasa ta ja musu ƙofar tana dariya. Ke da wa? Cewar Inna. Ni da yaya da amaryar shi ne. Yaya ƙiri-ƙiri ya hana ta sakewa. Dariya Inna ta yi, ke kuwa amarya ce fa. Ai na lura don shirme jiya kina ganin ta kika bar ta ta kwana a ɗakin ki. Jin inda zancen nasu ya dosa miƙewa Hajiya ta yi. Ke dai daga ke har 'ya'yan naki kun yar da Fulatancinku. A'a, bar mu mu sake, yo na me yaro da matarsa zai kwan gwauro. Ai ɗazu na ce masa ya daina jin wata kunya, kada ya kuma kwana shi kaɗai. Hajiya dai ɗaki ta shiga. Allah ya kyauta miki. Tun yarinyar na jin kunyar ki sai kin sanya ta ta ware. Ai na fi son ta ware, surukar zamani ce ni, ba ni son wannan kunya-kunyar. Ta saki jikinta ta kular mini da ɗana, ba ki ganin yadda yarona ya canza ya yi wani fresh. Kina ganin shi kin san komai zam. Hajiya dai ɗaki ta shiga a kunyace kamar Karimatu na wajen. Don ta san Inna ba girma take da irin waɗannan zantuttukan ba. Yanzu ta kwaɓo wacce za ta sanya kunya ta yi kamar za ta ce ƙasa ta buɗe mata ta shiga. Dan ana gobe su Karimatu za su zo, wata kasuwa ta je ta jido wa Karimatu magungunan mata original, wai don ɗanta ya rinƙa jin zamzam. Haka Aisha tun da aka sa lokacin bikinta ba ta zauna ba. Ita ce Maiduguri, ita ce Sokoto. Tsima ta take ta yi, amma ita dai Hajiya 'yar kallo ce. Queen, don Allah ba ki ji kunya ba?
Da guduwa za ki ki bar ni? Jiya ma haka kika bar ni na kwana ni ɗaya. Sunkuyar da kanta ta yi. Ni wallahi kunyar su Inna nake ji. In dai Inna ce ki ma daina ji don wallahi ita mai rako ki ɗakin nan ce. To Hajiya fa? Hajiya ita ce dai sarkin kunyar. Kina jin ta tana jin taki. Ni yanzu tunanin safe nake yi yadda zan fita. Ko da yake da asuba zan fita. Baki isa ba sai ka ce wacce ake korar ki. Wanka suka yi suka tsunduma harkar raya sunna. Sun zaga kasuwanni sai da kaya sun lodo tsaraba ba ta wasa ba. Ana saura kwana 2 su taho suka je Madina ziyara. Bayan sun kammala ziyartar duk inda ya dace washegari kasuwa suka shiga ita da Aisha da Habib. Shagunan gwalagwalai suka shiga. Nan Aisha da Habib suka rinƙa lodar mata gwalagwalai. Sarƙoƙi manya sai da aka sai mata saiti shida. Haka awarwaraye haɗaɗɗu manya an sai mata wajen hannu biyar. Banda zobuna. Ita dai Karimatu kanta kullewa ya da al'amarin bayan Allah nan. Komai yinsa suke yi kamar ba su san zafin kuɗi ba. Daren Lahadi suka ɗungumo suka yo Najeriya. A Lagos suka sauka. Daga nan jirgi suka kuma hawowa suka iso Kaduna. A gidan Hajiya suka sauka. Karimatu sakin baki ta yi tana kallon gidan. Dan gidan ƙarshen haɗuwa ya haɗu. Ga shi an wadata shi da shuke-shuke. Sanyi ne da gidan. Ga ni'imtaccen ƙamshin da ke tashi ko'ina tsaf sai ƙamshi. Kukun gidan ya cika dining table da haɗaɗɗun girke-girke. Sai da suka yi wanka sannan suka yi zaman cin abinci. Su uku suka hau dining, yayin da su Hajiya ke cin nasu a ƙasa. Karimatu duk ta takura, saboda wani irin kallo da ogan nata yake binta da shi. Yau ko ni 'yar mutan Sharifai kallon Karimatu nake yi, saboda gaba ɗaya ta canza. Farinta ya ƙara fitowa, ta yi 'yar ƙiba kaɗan, ta yi wani irin kyau. Idanun nata kyawawa sun ƙara wani haske. Ita kanta idan ta kalli madubi sai ta sake ganin kamar ba ita ba. Bayan sun kammala cin abinci falon Hajiya suka zazzauna. A lokacin ƙarfe 12 na dare. Habib ne ya dubi Karimatu, tashi mu tafi gida. Hajiya ce ta yi hanzarin kallon shi. Ina za ka da ita a wannan daren? Can Zaranda gidana. Kai me yasa ba ka da haƙuri ne? To sai dai ka tafi kai kaɗai, ita dai ba inda za ta. Haba ka bi ka damu yarinya ka hana ta sakat. Ke Aisha tashi ku je can ɗakin ku ku kwanta. Haba yaro sai hayayyata. Karimatu wacce kunya ta bi ta rufe ta da ƙyar take jan ƙafarta har suka isa ɗakin. Shi ma haka ya tashi ya ɓangaren baban shi ya kwanta. Shi dai ba haka ya so ba, ya so a bar shi ya tafi da matar shi. Inna Hajara ce ta kalli Hajiya. Wai yaya me yasa kike haka? Ya za ki hana yaro sakewa da matar shi? Ai dama ke kike ɗaure mashi wani waje. Haba ya gallabi yarinyar nan ga ta ita mai kunya. Allah ya haɗa ta da fitsararren miji. Ke fa yaya yanzu fa ba da bace ba, ita ma kina kallon idonta kin san tana son kasancewa da mijinta. A ita kan ba ruwanta, ɗanki ne dai bai da haƙuri. Ai ta abu ɗaya sai ka ce cin tuwo. Ke dai yaya har yanzu kanki a duhu yake. Eh ke kuma baki girma ba, shi yasa na ce aure zan maki. Dariya ta sa tsofai-tsofai da ni wa zai kwashe ni. Ai idan kin tsufa a jiki zuciyarki sharaf take. Ni bara na je na kwanta don na gaji ni ma kwanciyar zan zo na yi. Ai an ɓata wa ɗanki rai ba za ki iya barcin ba. Dariya ta kuma yi. Daɗinta dai can Abujansu za su tafi. Ai kuwa da cewa na yi ya kamata a yi masu biki. Yaya bar zancen bikin nan ma haɗa da suna don da dukkan alamu komai ya kankama. Kai Allah ya kyauta maki. Hajiya ɗakinta ta shiga tana fara'a. Ƙanwarta ta sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ai a yau a ce matar Habib ta haihu ita ko wani irin jin daɗi za ta yi. Ai abin ba a cewa komai. Allah dai ya tabbatar. Ta riƙe jikanta a hannunta. Washegari, sai wajen 12 mutan gidan suka tashi. Bayan sun yi wanka sun shirya sun ci abinci. Yauwa Karimatu, ku je can gidanku ke da Baba ku gaishe su. Mu ma in Allah ya yarda da yamma za mu zo mu duba mai jikin. Baba ka bar ta ta yini a can da daddare ka je ku taho. To Inna. Nan suka yi sallama suka fita. Har direba ya taso zai ja su ya dakatar da shi. Malam Dauda na hutashe ka zan ja da kaina. To yallaɓai a dawo lafiya. Wata haɗaɗɗiyar jif suka shiga sabuwa ce dal daga shi har amaryar tashi ba ƙaramin kyau suka yi ba. Ido ya kafa mata, dariya ta yi tana rufe idonta da mayafi. Idonki kenan ko, wato ma dariya kike. Jiya Hajiya ta hana mu kwana tare. Dai ai kai ne wallahi kunya ma ka sa na ji.
Don tuni Hajiya ta gama ɗago ka, ba ka ji tana ba ka da haƙuri ba. Yo Hajiya ba ta san irin zumar da kike jiyar da ni ba ne. Kin san Allah duk gajiyar da na yi da ƙyar na yi barci. Kin saba mana abubuwa da dama, ke kuwa na san barcinki kika sha. Dariya ta yi. To diya ba gwanda na fara sabawa ba. Ba fa ni kaɗai ce da kai ba. Lakace mata hanci ya kya ji da shi. Suna isa ƙofar gidan su Karimatu gabanta ya faɗi ganin jama'a a ƙofar gidan. Har ma da 'yan gidansu sai hayaniya ake. Tun kan motar ta ƙarasa tsayawa ta buɗe da hanzari ta isa inda suke. Da gudu Amina ta rungume ta tana kuka. Su kuwa jama'ar gurin yawancinsu hankalinsu na kan wanda ke ƙoƙarin fitowa daga haɗaɗɗiyar motar. Mamaki ne ya rufe su ganin Habib, musamman masu Hamza da masu gadin gidan. A hankali ya ƙaraso sai ƙamshin dizaina yake yi. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka ga ma'aikatan bankin sun rusuna. Cikin girmamawa suna kwasar gaisuwa. Manajan bankin ya ja gefe, cikin harshen Turanci yake tambayar sa me ke faruwa. Ranka ya daɗe, mai gidan nan ne ya ci bashinmu? To ya rasu yau kwana 7, shi ne muka zo za mu yi gwanjon gidan shi. Shi ne matan shi da 'ya'yan shi suke ta ba mu haƙuri. Nufinsu mu bar masu maƙudan miliyoyin da ubansu ya ci, ai ba zai yiwu ba. Waɗancan gidajen uku mun yi gwanjonsu kuɗi bai kai ba. Shi ne muke son mu yi na wannan, don mu haɗa kuɗinmu. Nawa ne za ku yi na wannan ɗin? Ranka ya daɗe, miliyan 20 ne. To sallami yaranka mu je ciki. Gaban matan shi. A farfajiyar gidan ya gansu. Umma Zainabu na rakuɓe can gefe tana kuka, yayin da Hajiya Saratu da nata 'ya'yan su ma suna kuka. Sun yi mamakin ganin Karimatu gaba ɗaya ta canza. Hajiya Saratu ta cika da mamaki. Karimatu da aka ce ta je can ƙauyen Yola ganin dangin mijinta shi ne ta ganta ta dawo kamar wata Indiya. Ba su kuma tsinkewa ba. Sai da suka ga Habib ya shigo, tare da manajan bankin, wanda ɗazu banda masifa ba abin da yake yi musu. Yanzu kuwa sai wani sussunna kai yake, alamun yana girmama Habib ɗin. Cikin girmamawa Habib ya tsuguna ya gaida Umma Zainabu, don yana ganin ta ya gane ita ce mahaifiyar Karimatu, ganin irin kamar da suke yi. A kunyace ta amsa don ita ma ta girgiza da ganin su. Umma, ashe Baba lokaci ya yi. Allah ya yi masa rahama. Amin amin. Nan ma ya gaishe da Hajiya Saratu don gaba ɗaya ta gama laushi. Bakinta har rawa yake wajen amsawa. Mr. Kayode da hanzari ya amsa da "Yes sir." Cek ya fito da shi daga aljihun shi ya rubuta miliyan 20 ya yi signing ya miƙa masa. Ga shi, ba maganar a yi wa gidan nan gwanjo. Nan Mr. Kayode ya yi ta godiya, su ma 'ya'yan gidan godiya suke. Masu kuka na yi don Habib ya taimake su ya rufa musu asiri. Da an yi gwanjon nan ina suka kama? Bare ma su 'ya'yan Saratu da duk cikinsu ba wani mai tsayayyen abin yi. Dama da ubansu suke dogaro. Yau ya faɗi ya mutu ga dukiya kamar ɗaukewar ruwan sama ba ita ba bayaninta komai ya ƙare. Don yanzu ko motar hawa babu a gidan. Duk sun kwaɗar. Masu aikin gidan tuni suka kama gabansu. Ganin ba albashi. Baba mai gadi ne da Inna Talatu suka yi halacci ba su tafi ba. Baffa dai ya yi sa'a bankin da ya yi sabis sun ɗauke shi aiki. Wata ɗaya kenan da farawar shi. Da ya ɗau albashinsa na farko haka ya siyo kayan abinci. Inna Talatu take dafawa tana ba wa kowa. Hajiya Saratu karɓa take tana ci don ta ga ƙarshenta. Duk dukiyar da ta tara babu ita. Ga 'ya'yanta duk ba nagari. Don Jidda ma da girmanta ta faɗa yawon banza. 'Ya'yanta kuwa tuni ubansu ya amshe. Ita kuwa harkokinta take yi. Don ta ce da jari a jikinta ba za ta zauna yunwa tana neman yi mata illa ba. Nana kuwa ba lafiya, ashe duk cutar da take ba wata cuta ba ce ƙanjamau ce. Don shi ma mijin nata a can kurkuku satin shi 2 kenan da mutuwa. Baffa ne yake ba ta kuɗi ta je asibitin gwamnati karɓar magani. Hajiya Saratu ta bi ta rame ta lalace. Ga shi ita ba wata sana'a ta iya ba, 'yar gatan miji ce. Mowar miji. Ga shi yau ba mijin ta dawo abar tausayi. Takaicin 'ya'ya ma ya ishe ta. Ga shi dukansu ba mai ganin girmanta. Duk maganar da ta zo bakinsu yaɓa mata suke, don sun ce ita ta ja masu komai. Ƙawayenta kuwa 'yan gayu tuni suka kama gabansu, don yanzu ita ba ajinsu ba ce. Ga Hafsatu ita ma tun ranar da babansu ya mutu mijin ya kawo ta, bai kuma bin ta kanta ba, yana can matar shi ta haifi tagwaye duk maza. Tun kan ta haihu ma wulaƙanci yake zuba mata, don Hajiya Yasiratu ta shiga ta fita, sai da ta raba soyayyar da yake mata.
Yanzu Bota ce a gabansu ita da 'ya'yan shi. Yana juyawa ya hangi Queen ɗin shi tsakanin 'yan uwanta 'yan ɗakinsu sai kuka take. Duk da ba shaƙuwa tsakaninsu da mahaifinsu, gaba ɗayansu sun ji mutuwar mahaifin nasu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun.